واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 8 ne ga watan 7, watan Rajab, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda kuma ya dace da 8 ga watan 1, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci na mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da dukkanin sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 77 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau za mu tashi akan wannan ayan, za mu maimaita ta insha Allah. Kafin haka, akwai na farko, akwai ɗan uwa da yake halartar wannan karatu kusan kullum a duk sati, mai suna Aliyu Abubakar. Allah ya mahaifiyar shi rasuwa, wanda aka yi jana'izar ta yau a masallacin Bolari ƙarfe 10 na safe. Muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah sa ta huta da dukkanin sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Sannan akwai tambaya guda ɗaya wacce an sha min wannan tambayan a lokuta daban-daban. Ina jin tun kusan cikin Ramadan ake min wannan tambayar, amma na ta kauce wa tambayar da, amma na ga buƙatar akwai na amsa da aka sake turo min ita a cikin satuttukan nan da yawa. Tambaya ce wacce take da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske game da abin da ya shafi salatul tasbihi. Salatul tasbihi haka ake kiranta, sallan tasbihi. Wata irin sallah ce wacce ta so da wani irin siffa, kuma kusan wannan sallah zan iya cewa tun muna yara na san wannan sallah, tun ma sallan farilla bai zama farilla a kanmu ba, ni na iya wannan sallah. Ina fata an gane. To, haƙiƙatul amri shine dangane da wannan sallan, galibin malamai sukan raunana wannan hadisin. To amma abin da idan ta da kura daga baya, Imam Al-Albani rahmatullahi alai, wanda shi ya inganta wannan hadisin, ya fatawa da kuma yin wannan sallar. Ke sa Malam Awwal Albanin Zaria, Allah mishi rahama, ya yi ta ba da fatawa akan wannan sallar, aka yi ta sawa a social media, Allah mishi rahama.
Amin.
To dangane da abin da shafi wannan sallan, ɗaya daga cikin malamanmu a Sheikh Ja'far, Allah mishi rahama, wanda ya zaman da muka yi tare da shi har Allah karɓi rayuwar shi, ya ɗauki matsayi har guda uku akan wannan sallah. Matsayi na farko yana cewa hadisin bai inganta ba. Matsayin shi na biyu yanzu ya ce hadisin ya inganta, yana fatawa da yin wannan sallah. Matsayin shi na ƙarshe ya ce wannan sallan a batta. Ina fata an gano wannan. Kowanne kuma a na ji ne da kunne na, ba an bani labari ba. To ɗaya daga cikin manyan malamanmu a nan ƙasan wanda na san yana ba da fatawan wannan sallah akwai Imamu Ahli Sunna Sheikh Abdulwahab Abdallah, hafizahullah wa ra'ahu. Tsawon sani na da shi yana cikin masu cewa wannan sallan hadisin ya inganta, amma shekara kamar 5 baya ina Amerika na ga an tambaye shi, ko Afirka TV ne na manta, game da wannan sallan, sai na ga ya ce kai, wannan sallan hadisin bai inganta ba. Ina fata an gane. To ga kaɗan daga cikin ni abin da zan ce wanda na ji daga wurin ainihin manyan malamai, wanda hadisin Imamu Abu Dawud ya rawaito shi a cikin Sunan, wannan dai littafin da muke karantarwa masallacin mai ranar Juma'a, hadisi na 1297 a cikin Sunan na Imamu Abi Dawud daga Abdullah bin Abbas. Haka Imamu Tirmidhi ya fidda hadisin nan shi ma cikin Kitabu Salati, babu ma ja'a fi salati tasbihi, hadisi na 482. Wannan hadisin kusan shekaru in ce 20 baya muka karanta shi a kan wurin babban malaminmu, Allah mishi rahama, Dr. Ahmad Biyuke. To da aka zo za a shiga wannan babin, kafin a fara hadisi ya ce wannan hadisin fa bai inganta ba, tun ma bai karanta ba. To ga kaɗan daga cikin abin da malamai suka ci. Malamai sun yi saɓani dangane da matsayin wannan sallar na salatu tasbihi. Yace wa sababu ikhtilafihim fiha ikhtilafuhum fi thubut al-hadith al-warid fiha.
Dalilin da yasa malamai suke saɓani akan wannan sallan shine saɓani su a wurin hadisin ya tabbata ko bai tabbata ba. Yanda hadisin yake shine Abdullahi Abbas, baffan annabi kenan, alaihi salatu wassalam, annabi ce da shi ya ammahu, kamar ya baffana. Ya dai bayani, ya ce ga wata sallah zai bashi, wannan sallah in zai iya yi ta kullum, ko kuma a sati sau ɗaya, ko a wata sau ɗaya, ko a shekara sau ɗaya, ko a rayuwanka ne ka yi ta sau ɗaya, saboda falalan sallah. Yadda hadisin ya zo kenan. To sallan shine raka'a huɗu ake yi. Idan raka'an farko aka yi kabbara, kan na faɗa kuma wani je yi, an gane ko? Amma na kawo yadda hadisin yake ne. Za a karanta Fatiha da sura, sannan za a karanta subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15. Bayan ka yi Fatiha da sura kenan kana tsaye. Idan ka yi ruku'u haka, in ka ɗago daga ruku'u ma haka, in ka je sujjada haka, in ka ɗago daga sujjada haka, haka za ka yi har, ina fata an gane. To sai suka ce Ibnu Qudama a cikin Almughni ya ce fa amma salatu tasbihi, amma salatu tasbihi fa inna Ahmad qala, Imam Ahmad ibn Hanbal ga abin da ke cewa, ya ce ma yu'jibuni, wannan sallan ba ta burge ni. Kila lahu, aka ce lima, saboda me? Kala, sai ce laysa fiha shay'un yasihu, da babu abin da ya inganta a cikin wannan sallar daga annabi sallallahu alaihi wasallam. In ji waye? In ji Ahmad ibn Hanbal, kuma na cikin manyan malaman hadisai da aka sallama musu a tarihin ilimin hadisi. Sai ce wa naqada yadahu, sai kamar yi haka da hannun shi, irin a rabu da wannan sallah, kal munkari, kamar wanda yake kyaman wannan sallah. To qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi, Allah mishi rahama, ya faɗa cikin littafin shi na shahararre Al-Majmu' Sharh Muhazzab, ya ce qala al-Qadi Husayn, al-Qadi Husayn ya ce yustahabbu salatu tasbihi, mustahabbi ne salatu tasbihi. Sai ce lil hadith al-warid fiha, saboda hadisin da ya zo a cikin wannan sallah. Sai ce wa fi hadha al-istihbab nazarun, inji Nawawi, ya ce cewa mustahabbi ne akan wannan sallan fa akwai abun dubawa. An gane ko? Yace akwai abun dubawa. Yace la anna hadithaha da'ifun, saboda hadisin nata bai inganta ba, inji Imamu Nawawi a cikin Al-Majmu. Wannan kenan. Da ya tafi can sai ce qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya faɗa, ya ce ruwa anin nabiyyi alaihi salatu wasalam fi salati tasbihi gairu hadisin. Yace an ruwaito ba hadisi ɗaya ba, ba biyu ba dangane da wannan sallan daga annabi. Kala, sai ya ce wala yasihu minhu shay'un, amma ba wanda ya inganta, inji Imamu Tirmidhi. Wa qad qala, ya ce qala al-Uqayli, Imamu al-Uqayli ya ce laysa fi salati tasbih hadithun sabit, babu hadisi da ya tabbata dangane da wannan sallah na salatu tasbihi. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiya, ga raba gardama ko? Imam Ibn Taymiya sai ya ce a cikin Majmu'ul Fatawa dangane da wannan sallah, ya ce wa ajwadu ma yurwa min hadhihi salawati hadithu salati tasbihi, wa qad rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa ma hadha. Tare da haka Abu Dawud ya ruwaito, haka Tirmidhi ya ruwaito. Yace falam yaqul bihi ahadun min al-a'immatil arba'a. Yace daga cikin a'immatul arba'a babu ɗaya da ya fatawa da wannan sallah, shine Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad. Yasa Dr. Ahmad Gumi shi akan wannan ma ya kafe, ka san shi dan fiqihu ne, ya ce tunda waɗannan malaman fiqihu suka ce ba za a yi sallan nan ba, ba wanda zai ce sallan ta inganta. An gane ko? To sai ya ce, in ji Ibn Taymiyya, ya ce falam yaqul bihi ahadun min al-a'immatil arba'a, bal Ahmad da'afa al-hadith. Yace Ahmad ibn Hanbal ya ce hadisin ma yana da rauni. Walam yustahabbu hadhihi salawat, irin waɗannan salloli ba a buƙatan yin su. Wa amma Ibn Mubarak, ita Abdullahi dan Mubarak, ga abin da yake cewa, ce fa inna salatal marfu'a ila nabiyyi alaihi salatu wassalam laysa fiha qa'datun tawila ba'da sajdati thaniya, wa hadha yukhalifu al-usul. Idan ka kalli ma siffan sallan ta saba da usulin sallah, inji Abdullahi bin Mubarak. To can da ya ci gaba da magana sai ce fa inna kulla ahadithul mawdu'a makdhuba, fa innaha kulluha, Duk hadisan da suka zo akan wannan sallan ahadithun mawdu'atun makdhuba bi ittifaqi ahli al-ma'rifa. Yace da ittifaqin masana hadisi, hadisin hadisi ne mawdu'i wanda yake bai inganta ba. Ana fahimta ko? To zan bar maganganun magabata can, zan dawo nan baya baya. Qala Ibn al-Usaymin, Ibn al-Usaymin Allah mishi rahama ya ce wallazi yatarajjahu indi, ya ce abin da yake mafi rinjaye a wurina bayan dogon bincike da yayi, ya ce anna salatat tasbihi laysa bi sunnatin, ce salatat tasbihi ba sunna bace ba. Yace wa anna hadithaha da'ifun, ce hadisin ta bai inganta ba, inji Imam Ibn al-Usaymin. Haka nan Bin Baz Allah mishi rahama, shi ma abin da ya faɗa ke nace wannan sallan bata inganta ba daga Annabi alaihi salatu wassalam. Haka babban malamin nan na Madina wanda ya ruska mun shekara 15 da suka wuce baya, Bakar Abu Zaid, ina daga cikin manyan malaman su Ibn al-Usaymin, yake cewa inda su Imam al-Albani sun kalli matanin hadisin da ba za ma su inganta sallan ba. An gane ta hanyoyin da suka bi suka inganta hadisin ko suka hassana shi, ba su kalli matanin ainihin sallan ba. Saboda haka ya ce wannan sallah ba sunna bace ba ko bata inganta ba. Kuma suka ce babu ruwaya guda ɗaya da aka ruwaito daga wurin matan Annabi ko daga sahabban shi alaihi salatu wassalam da ya ce Annabi ya taɓa wannan sallah. Babu wannan hadisin ko guda ɗaya. Ko ba samu wani daga cikin sahabbai in banda Abbas ya ruwaito wannan hadisin ba, kusan kowa ma bai san wannan sallan ba. Yasa aka ce jingina ruwayan ma zuwa ga Abbas ita kanta bata inganta ba, radiyallahu ta'ala anhu. A takaicen takaitawa dai shine maganganun suna da yawa. To matsayi game da wannan sallan shine kamar da na faɗa, zan ce maka kaso mafi tsoka na malamai gaba ɗaya ba su yarda da ingancin wannan hadisin ba. Ko da a malamai na wannan zamanin zai ce ma kashi 90 cikin 100 ba su yarda da ingancin hadisin ba, 90 cikin 100. Ina fata an gane, manya-manyan malaman hadisi. Saboda haka a matsayinmu shi ne matsayin jamhur na malamai, malamai da suka fi yawa a ilimin hadisi, a ilimin fikihu, da duk suka ce wannan sallan ainihin ba sunna bace ba kuma bata inganta ba. Allah ta'ala ya musu rahama. Ina jin wannan kaɗan ya isa ko? Insha Allah. Allahumma amin. Kamar da na faɗa, za mu tashi a farkon aya ta 57 ne. Afwan, ba 77 ba, 57. Wa zallalna. Nam darasi na darasinmu na 13 a cikin wannan sura, Suratul Baqara, insha Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin kisan Annabi Musa da ainihin mutanen shi Banu Isra'il bayan hallaka Fir'auna. Kun san sun bar Misra, Allah ya umarce su da su fita daga Misra. Bayan sun tsallaka ruwa, ina za su je? Allah ya umarce su da su tafi Baitul Maqdis. Baitul Maqdis shine wannan dai masallacin Qudus, ainihin inda ko inda masallacin Qudus yake, wannan yankin ko wannan garin ko wannan ƙasan wanda yake a yanzu yana ƙarƙashin ikon gwamnatin Isra'ila. Ina fata an gane, kafin Allah ya dawo da ikon shi hannun musulmai insha Allah. To akan hanyar su bayan sun fita, sai suka shiga ɗimuwa. Da suka fita daga Misra, kafin su shiga Baitul Maqdis sai da suka yi shekaru 40. Shekaru 40. Ina fata an gane. Suka kasa ma gane hanya. Wannan kuma ya faru ne sakamakon saba wa Allah da suka yi. Allah sai ya sa musu ɗimuwa. Kamar mutum ne fa ga shiga waje kasa gane hanya. Kuma Allah ya batar da su cikin hasara, ba su ga wani wanda za su tambaya hanya ba. In ba Allah ba, zai shirya wannan abu? Wannan sai Allah. Ina fata an gane. Mun faɗa cikin kisan Ashabul Kahfi cikin tafsirin Ramadan. Kaga yadda Allah ya ajiye su a wannan shekaru 309 Suna bacci. Ina fata an gane. To haka Allah ya batar da su a cikin jeji sai da suka shekaru 40. Annabi Musa a wannan jejin ya rasu, ba a shiga Baitul Maqdis da shi ba. Annabi Harun shi ma a wannan jejin ya rasu. Kun fahimci wannan abin da kyau? Haruna ma shi fara rasuwa dan ya riga Annabi Musa rasuwa. Dama shine babba a shekaru. A wannan ɗimuwan tihi aka suke ce mishi da Larabci. Da cikin wannan tihin da suka yi, a nan Annabi Haruna ya rasu, a nan Annabi Musa ya rasu. Galibi ma dattawa sun rasu. An ce yara da aka haifa su ne suka girma, da kuma yara ƙanana da aka fita da su aka shiga wannan garin da su, ƙarƙashin jagorancin ainihin Yusha bin Nun. Shi kuma Yusha bin Nun shine babban ɗalibin Annabi Musa. Yadda ka san Abubakar As-Siddiq suke da manzon Allah alaihi salatu wasallam, haka shi ma Yusha yake da ainihin Annabi Musa alaihi salam. To bayan sun fita, dalilin da yasa Allah ya batar da su shine saba wa Annabi Musa da suka yi. Ba abin da ya ce su yi wanda ba su saba mishi ba. Saboda tsabar kangare wa Allah, bayan ni'iman da ya musu na kwato su daga hannun Fir'auna da tsallakar da su ruwa da halakar da Fir'auna da rundunan shi, madadin su gode wa Allah sai kuma suka shiga rigima da Annabi Musa. Tashin farko shine ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Haka ne ko? To kaga suka ce wai Annabi Musa ka sanya mana wani ilahu ma da za mu dinga bauta mishi, bayan ga ilahun da ya tsallakar da ku kuna neman wani abin bauta wanda ba shi ba. To aka tafi a cikin wannan jejin, Allah ya musu umarni ya ce ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tattabi'u ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Tun daga nan aka fara rigima. Ta ku shiga Baitul Maqdis, suka ce a su fa ba za su shiga ba, inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun inna fiha qauman jabbarina. Suka ce akwai waɗansu mutane majiya ƙarfi fa daga cikin sojojin wannan garin, ya za ka ce mu shiga? In ana so mu shiga dai a fitar da su a garin. Aka ce ku je ku yaƙe su, Allah zai ba ku nasara. Suka ce a idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Da kai da Allah ku je ku yaƙe su mana, muka muna nan ba inda za mu ci. Wanda aka ce ku je ku yaƙe su Allah zai ba ku nasara, suka je ba su yadda ba. Haka suka dinga yi da Annabi Musa. Annabi Musa da ya gaji ya ce rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafaru bainana wa bainal qawmil fasiqin. Ya Ubangiji fa yanzu kan ƙarfi na ya kare, waɗannan sun gama kangare ni sun fi ƙarfi na, ba ni da ikon kowa sai kaina da ɗan uwana Haruna, kowa ba ya jin umarni na. Saboda haka shiga tsakanin mu da waɗannan mutane. Ko mabiyan shi kenan ba waɗanda suka yi imani da shi. Sai Allah ya ce innaha muharramatun alaihi 40 sana yatihuna fil ard fala tasa ala alqawmil fasiqin. Yace to na haramta musu shiga wannan garin, haka za su ta ɗimuwa a cikin saharar nan tsawon shekaru 40. Kar ka yi baƙin ciki dangane da mutane fasikai. Ina fata an gane. To yanzu za duk abin da za mu karanta yanzu yana cikin wannan ɗimuwan da aka yi ne. Sun fita kamar a ce fa kai ne ka fita daga Gombe za ka je Duku, kai shekara 40 baka je ba. Abin da ya faru da su ba wani tafiya ba ne mai nisa. Dan shi wannan dajin Saina din ya yi iyaka da ainihin Isra'il. An kwanci na abin da kyau. To a cikin wannan jejin Saina, wanda kusan kamar kace jiha ne a Misira yanzu, shine ainihin Allah yake cewa tilin wa zaitun wa turi sinin. Wannan sinin shine sana'a din. Tura suna ta mai Saina ko? To shine Sina'a. Wannan Sina'a din a nan suka dinga ɗimuwa cikin jeji. Wa shajaratan takhruju min turi saina'a. Duk sunan wannan yankin ne. To da suka zo suna ɗimuwa a jejin ga zafin rana, to sahara ne. Sai Allah ce wa zallanna alaikumul ghamama, sai muka saukar muku da ainihin girgije, muka muku inuwa da shi. Algamam girgije ne ke musu inuwa saboda zafin rana. Saboda albarkacin Annabi Musa ba dan su ba. An gane ko? Sun ce Annabi Musa rana ya yi yawa. Allah sai ya sauko da girgije yana musu inuwa. Duk inda suke tafiya da rana, girgije na ainihin ya zama musu umbrella, shine leman su. Ina fata an gane. Na farko kenan. Suka ce to a cikin wannan jejin mun bata, ina abinci? Suka ga Annabi Musa ya roki Allah. Allah ce wa anzalna alaikum wal manna was salwa.
Sai muka saukar muku da ainihin almannu, shine darba, abu ne da ke sauka kan bishiya kamar zuma.
Na'am.
Allah ya dinga saukar da shi akan duk wata bishiya. Wasalwa, wasu irin tsuntsaye ne.
Na'am.
Suna kama da ainihin tattabara, amma sun fi kama da 'ya'yan tattabara, kasan sun fi daɗi.
Na'am.
'Yan shila kenan ko? Musamman soyayyu ko gasassu. Allah dinga sauko musu da shi.
Na'am.
Saboda me? Saboda kawai rahama irin ta Allah rabbaniya, rahamatan wasi'a. Da Allah saukar musu da almannu wa salwa, ga kuma ainihin girgije na musu inuwa, ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum.
Na'am.
Ku ci daga dangin duk abin da muka azurta ku da shi. Duk wani abu mai daɗi inda arziki na a wannan jejin ku ci, an ba ku shi. Allah sai ya ce wa ma zalamuna. Kuma duk da wannan abun fa sai suka dinga saba wa Allah. Su ci soyayyun tsuntsaye, su sha almannu, ga girgije, ga kayan jin daɗi kala kala. Ku yi, su ce ba za mu yi ba. Ku bari, su ce ba za mu bari ba. To sai suka yi zalunci, suka dinga saba wa Allah. Wannan zaluncin nasa Allah ce wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba. Shi Allah saɓon mai saɓo ba ya cutar da shi, haka ɗa'a mai ɗa'a ba zai amfanar da shi ba. Kar ka ɗauka dan ka bi Allah, Allah wani abu yake sa ba. In duk duniya suka kafirce ba abin da ya damu Allah. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Dharr Ghifari, Allah ƙara masa yadda. Annabi yake faɗa alaihi salatu wasallam, yake cewa hadisul qudusi, Allah ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni walan tablughu durri fatadurruni. Ya ku bayina, ku ba ku kai, ba ku ma isa wajen amfanarwa balle ku amfanar da ni, ba ku kuma isa wajen wata iya cutarwa ba balle ku cutar da ni. Sai ce ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'an. Yace inda a ce mutanen farko tun daga kan Annabi Adam da mutanen ƙarshe har wanda za a haifa na ƙarshe a tarihin duniya daga shi a tashi kiyama, duk mutanen duniya gaba ɗaya na farko da na ƙarshe, da duk aljanun duniya gaba ɗaya na farko da na ƙarshe, ya zama zuciyarsu kamar irin na manzan Allah ne alaihi salatu wassalam, dan shine atqa, shi yafi kowa tsoron Allah.
Na'am.
To a ce kowa ya zama mai imani irin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, haka ba zai karar da Allah komai ba, ba abin da Allah zai karu da shi. Sai ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'an. Yace da duk mutanen duniya da aljanu na farko da na ƙarshe zai zamto zuciyarsu irin na Fir'auna, na shi na afjar. Ina fata an gane. Ya zama kowa ya zama irin Fir'auna a duniya, wannan ba zai rage komai cikin mulkin Allah ba.
Na'am.
To shi yasa ɗan adam ka sani cewa bautan da kake wa Allah amfanin kanka yake koma, saɓon da kake wa Allah cutan kanka yake koma. Shi Allah baya cutuwa, baya amfanuwa dan ka bauta mishi ko dan ka kafirce mishi. Shi ne wa ma zalamuna, Allah ce ba su zalunce mu ba. Wancan satin sai na fassara shi da wa ma zalamuna, nace ba su zalunce mu ba. Kuskure ne wancan satin, saboda hankali ya tafi na cikin Suratul Nahl. Allah ce wa alal ladina hadu harramna ma qasasna alayka min qabl wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. To amma wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba.
Na'am.
Wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba.
Na'am.
Ina fata an gane. To sai na fassara wancan a madadin wannan.
Na'am.
Saboda haka an samu annasikh wal mansukh.
Na'am.
Wannan ya shafe wancan satin.
Na'am.
Wa ma zalamuna, Allah ya ce ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai fa kadai kawunan su suka zalunta saboda wannan saba mana da suke. Sai Allah ya ce ni.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Allah ce wa idh qulna dkhulu hadhihi alqarya, bayan sun shekaru 40 suna ta Yawo a cikin jeji, Allah ya ɓatar da su, suka kasa gane ina ne hanya. Shekaru 40 na cika daidai, ranar Juma'a bayan sallar la'asar, Allah sai ya dawo musu da hankali su gane ga hanya. Ina fata an gane, kamar da Imamu Suddi ya faɗa daga cikin tabi'ai. To da abin ya faru bayan sallar la'asar, to ba za su iya shiga ba, rana za ta faɗi. Allah sai ya tsaye da rana, cak ta tsaya, ba ta tafiya har sai da suka shiga wannan garin. Ina fata an gane. Tsai da rana da Allah yake yi subhanahu wa ta'ala, waye mai rana? Da ikon wa take tafiya? Da ikon Allah. Wa shamsu tajri li mustaqarri laha zalika taqdirul aziz al alim. Wa shamsu, ita rana, tajri, tana tafiya ne, li mustaqarri laha, zuwa ga wani matabbacinta. Zalika taqdirul aziz, wannan kaddarawa ce ta al azizu, mabuwayi gagar misali, shine al-alim, masani dangane da dukkan komai. Ko a yanzu akwai lokacin da rana ke tsayawa ta tafiya. Ina fata an gane. A cikin watan June ko July, ina ga cikin watan June ne na kowace shekara, a yankin Scandinavian akwai lokacin da rana ke tsayawa cak ba ta faruwa. Ina fata an gane. Kesa a lokacin da muke azumin Ramadan kamar 2014, 2015, yana shiga a cikin watan June ake farawa a gama cikin July, early June ake fara azumi. To a wannan lokacin ya faru da su a lokuta da yawa, har cikin 2016, 17, cikin Ramadan rana ta ƙi da faɗi.
Ya sha ruwa.
To ya za a yi? Rana cak sai ce 24 hours ba ta faɗi ba. Akwai inda kuma za ta yi kwanaki ma ba ta faɗi ba. Akwai inda take wata 6 kuma ba ta faɗi ba. Ina fata an gane wannan abin da kyau. To a lokacin sai malamai suka musu fatawan kafin ranar ta tsaya, ƙarfe nawa ake sallar magriba dama? Eh, ƙarfe 6 ne da minti 8. Ta ce to yau ma 6 da minti 8 ku sha ruwa. Ina fata an gane. Na yanzu ranar ce bata faɗi ba ko ba za ta faɗi ba. Shine amsar da malamai suke badawa. Amma idan rana za ta faɗi ko da da awa 1 ne, to haka za ku yi azumin awa 23. Ina fata an gane. Amma mun sha faɗa, rana ba faɗuwa take ba, ɓuya take yi. Ina fata an gane. Amma da Hausa ne muna cewa rana ta faɗi, amma ko a Larabci ghurubu shamsi ake cewa. Ina fata an gane. Shi yasa ko da cikin kissan ainihin Zulkarnain ya ce taghrubu fi aini hami'atin wajada indaha qauma. Taghrubu ɓuya, ita rana ɓuya take. A lokacin da ta ɓuya a nan, a wani wuri kuma tana bayyane. A lokacin da ta ɓuya a can, a wani gu kuma. Yanzu kamar misalin ka ɗauki Singapore, yanzu su kusan asuba ta kusa. Ina fata an gane. Yanzu kaga muna ƙarfe 7 da wani abu yanzu ko? To idan ka ɗauka irin su California, su kuma safiya ne. Safiya ta yau kenan. Su kuma Singapore sun kusa shiga gobe. An gane ko? Shi sa a cikin 24 hours ranar ba ta faɗuwa. In ta ɓuya a nan ta bayyana a can, ta ɓuya a nan ta bayyana a can. An fahimci wannan abin da kyau? To sai Allah sai riƙe musu rana. Ya ce su shiga, yanzu sun gane hanya. Shine wa idh qulna dkhulu hadhihi alqarya. Ka tina musu lokacin da muka ce da su ku shiga wannan alƙaryar ta Baitul Maqdis, bisa ga zance mafi inganci. Allah ce ku shiga, yanzu kun gane hanya, to yalla. Udkhulu hadhihi alqarya, umarni Allah ya musu, ku shiga wannan alƙaryar, fakulu minha haythu shi'tum, ku ci daga dukkanin wani 'ya'yan itace ko 'ya'yan ni'ima na arziki da ke cikin wannan garin inda kuka ga dama. Duk abin da ka gani halal ne ka ci, Allah ya halatta musu. Ba ka tambaya wannan bishiyar mangoro ta waye, Allah ya halatta ka ci. Ina fata an gane. Ba ka tambayan wannan kaza din na waye, a kawai ka ci. An fahimci shine ku ci, fakulu minha haythu shi'tum, kuma ragadan a yalwace, shine ragadan. Gashi nan abun banza, saboda wannan yankin Allah ya zuba ni'ima na 'ya'yan itatuwa. Hatta in ka ɗauki zaitun, babu inda ake da zaitun da yawa a duniya kama a wannan yanki. Da kuma attin, ɓaure. Ke sa su malamai suka ce da Allah ce wa tini wa zaitun, yana rantsuwa ne da Annabi Musa da Annabi Isa. Wasu suka ce a da wannan yankin na Baitul Maqdis. Wa hadha al-balad al-amin suka ce da manzon Allah. Wasu daga cikin malamai.
Alaihi salatu wassalam. To Allah sai ce ku ci ta inda ku ga dama, ragadan ayanoce, wa dukhulul baba sujjadan. To ga inda za a yi rigima da su. Kaga Allah ya ganar da su hanya, ya yaye musu wannan ɗimuwar na shekaru 40, har wasu sun mutu daga cikin da shi kanshi jagoran Annabi Musa da mataimakin shi Annabi Harun, duk Allah ya karɓi rayuwarsu. Kuma kaga wani hikima na Allah, inda zaka je Sena a yau a ce ina ne kabarin Haruna ko Annabi Musa, ba wanda zai nuna shi. Babu wani annabin da aka san kabarin shi in ba manzon Allah ba, alaihi salatu wassalam. Duk wani kabari da za a nuna maka a Syria ko a Jordan, kabarin Annabi Shu'aibu, kabarin wane ne, kabarin duk ƙarya ne, ƙarya ne, tatsuniya ce, neman kuɗi ake da abu saboda yan tourism masu yawon buɗe ido, ya biya kuɗin jirgi ya zo zai ga kabarin Annabi Yaquba ko Annabi Shu'aibu ko annabi wani. Ina fata an gane, duk kawai tatsuniya ce. Ai ko da shakka malmatu na Zaria, ai ya gano kabarin wani basamure. Ba kun gan shi ba?
An gani.
To kaga wa ya gaya mishi? Kawai tatsuniya ce. Inda ta malmatu kamar gwamnati ne, sai sa a kewaye wurin, a ce an samu kabarin wani daga cikin jikokin Samudawa a Najeriya, sai ga an fara yawon tourism ana zuwa, an fara samun hanyar kuɗin shiga. Da gwamnan Kaduna zai haɗa kai da shi, kuɗi zai samu.
Gaskiya ne.
Amma fa ƙarya ne. Ina fata an gane. Saboda haka ire-iren waɗannan kaburburan, kabarin annabi wani a Jordan, kabarin annabi wani a Siri, duk ba gaskiya ba ne ba. Kawai tatsuniya ce. Duk Allah ya ɓatar da kaburburan annaba saboda kare tauhidi. Da in aka bar kaburburan, ibada za ana yi a wurin.
Gaskiya ne.
To saboda Allah na son mu shiga aljanna, sai batar da kabaru. Ya san shirka za a je a gu. Da ya bar kabarin annabi kuma da aka sani, sai ya ba da tsaron kabarin hannun masu tauhidi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kaga hikima ta Allah. Wallahi akwai wanda muke tattaunawa da shi a Lagos, dan Tijjaniya ne cikakke na nan arewa. Yace daga cikin shi abin da yake jin daɗi, kai hatta wani daga cikin manyan malaman ɗariƙun ƙasar nan ya faɗa, yace na daga cikin abin da ke faranta masa rai da ya zama Saudiya wahabiyawa ne, yan izala ne. Nace a saboda me? Yace saboda suna ba kabarin annabi kariya daga shirka. Yace inda kabarin na a hannun mu yake da an yi tsiya. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Yace da kabarin na a hannun ikon mu yake. An gane ko? To kaga Allah sai ba da tsaron kabarin a hannun masu tauhidi, ba za a taɓa bari kai shirka a gun ba. Da ka je ma ana koranka. An kwanci wani abin da kyau. Idan ka je kabarin Imamu Shafi'i a Misra, wanda na je na shiga har wurin, in ka tun daga wurin shigan akwai masu ruwa suna bayarwa a kofi ana sha saboda albarka Imamu Shafi'i. Na ce mishi, to ruwan nan ina ne wannan? Na ce ruwan na Shafi'i ne shi.
Na'am.
Za ga a cikin wani abin nan wani gora haka suna rarraba, kuma ana ta karɓa ana sha a shafa albarkai. Saboda me? Imamu Shafi'i ahlul baiti ne, jikan manzon Allah ne.
Na'am.
Ina fata salsalan shi suna haɗuwa da annabi a cikin kakanninsu. To tun da ya zama shi ma Banu Hashim ne, ya zama cikin ahlul baiti, yasa ake girmama kabarin shi. Na ce Allah sarki Shafi, kun yi wa tauhidi aiki, kun koma ga Allah, an zana bautan kaburburan. To amma ba abun mamaki, annabi Isa ma annabi ne, ana bauta mishi, ba laifin Imamu Shafi'in ba ne ba.
Na'am.
Ina fata an gane. In ka ɗauki Shaka Usman bin Fodiyo, ka je kabarin shi a Sokoto a Hubbari, ka je ga Fulani mu a wurin, ka sha mamaki.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin da muka je wurin ziyara, da muka je da yamma za a shigar da mu, sai wani daga cikin masu abun nan yake gaya wa masu rakiyar daga cikin shugabannin gun, ce waɗannan fa 'yan izala na kuma su na sunna. An gane ko? To in kaga ibadan da ake abu, za ka ji takaicin abu. Sun yi wa tauhidi aiki, sun yi wa sunna aiki, amma sun koma ga Allah ana bautan kaburburansu. Ina fata an gane. Shi yasa wani daga cikin manyan 'yan siyasar Najeriya yake cewa ya gode wa Allah da Buhari ya zama shugaban ƙasa.
Na'am.
Ke inda bai yi mulki ba ya mutu, sai an je kabarin shi ana ibada. Allah sarki baba, da ka yi mulki da mun ji daɗi. To Allah sai bari yayi, kowa ya ji daɗi ko? Wai Allah ce wa id qulna dkhulu hadhihi alqarya, ka tuna musu lokacin da muka ce ku shiga wannan alƙaryar ta Baitul Maqdis, fa kulu minha haythu shi'tum ragadan, Ku ci daga dukkanin 'ya'yan itace da ke wannan garin ragadan a yalwace, wa dukhulul baba sujjada. Idan kuka je za ku shiga wannan garin, to ku shiga kofan garin kuna masu sujjada, kuna masu rusunawa, kuna masu girmama Allah, kuna masu gode wa Allah. Shine sujjadan da ake nufi. Allah ce idan sun shiga su sun kuyar da kansu, za su shiga ta kofan garin, irin kofan gari ne wanda ka sani. To idan suka zo za su shiga kofan garin Baitul Maqdis, Allah ce su sun kuyar da kansu girmamawa ga Allah. Ina fata an gane. Sannan kuma su shiga suna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qulu, ku ce, hittatun, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Shine fassara hittatun. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka gafarta mana kurakuranmu. Idan kun yi wannan abun, na gafir lakum khatayakum, Allah ce zan gafarta muku kurakuranku, wa sanazidul muslimin, da sannu kuma za mu ƙara masu ihsani. Bi ma'ana waɗanda suka yi laifi a cikin yawon da aka yi ta suka saba wa Allah, in suka aikata wannan abun da muka ce musu za mu gafarta musu. Waɗanda kuma suka yi ɗa'a ba su yi saɓo ba, za mu ƙara musu akan ni'imomi da muka ba su. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Dama lokacin da ka kyautata aiki, Allah sai ya ƙara maka lada. Inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. A kullum Allah yana tare da masu takawa, masu tsare dokokin shi, yana kuma tare da masu kyautata aiki. Tarayya ma'iyya ce wacce take ainihin ma'anawi. Allah na tare da kai ta hanyar baka kariya, ta hanyar baka nasara, ta hanyar baka taimako, ta hanyar tsare ka daga 'yan sa ido da masharrata da munafukai da mahassada da kowa da kowa. Ina fata an gane. Allah baka kariya daga sharrin mutane ko aljanu, shine ai ma'a da ake nufi, ma'iyya ce ma'anawiya, ba ma'iyya hissiya ba. Allah na tare da kai da ilimin shi da jin shi da ganin shi. To ƙarƙashin wannan ayin sai malamai suka ce Allah ya ce da su ku shiga kuna masu rusunawa. Wannan rusunawan ma ibada ce, saboda umarni ne na Allah subhanahu wataala. Ga wanda ya taɓa zuwa aikin hajji ko umra, ai zaka ga a wajen Safa da Marwa akwai inda aka ce ka ɗan yi kamar gudu gudu haka, tsakanin gudu da tafiya, sassarfa kenan. Kaga wannan ai ibada ne. Sannan a wajen tsawafi, in ka samu dama aka ce ka tsumbanci Hajarul Aswad. Idan baka samu dama ba kuma ka daga hannu haka ce Allahu Akbar. Kaga wannan ibada ne. To shi yasa akwai lokacin da Allah zai umarce ka da wani ibada wanda yake kaman yana alaka da gangan jiki. To shi ne ana aka ce idan suka je za su shiga su sunkuyar da kansu suna masu ishara na girmama Allah da kuma rusunawa da kankan da kai ga Allah da kuma godiya ga Allah subhanahu wataala. Idan suka aikata wannan aikin fa za su samu sakamako na, sannan kuma su ce ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ya ce idan suke wannan nagafir lakum khatayakum, za mu gafarta muku dukkanin zunubanku a baya. Saba wa Annabi Musa da rashin mutunci da kuka yi da ni'ima da na muku kuka canja shi zuwa ga ainihin aiki sabon Allah, gaba ɗaya Allah zai gafarta musu. Amma sai me ya faru? Fa baddala alladhina zalamu.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Da Allah ya ba su wannan umarnin cewa su shiga wannan Baitul Maqdis suna masu kankan da kai, suna masu neman gafaran Allah subhanahu wataala. Sakamakon wannan fabaddal ladina zalamu, sai waɗannan da suka yi zalunci, da Allah ce wa ma zalamuna a baya, waɗannan da suka aikata aikin sabo suka ainihin zalunci kawunansu, sai suka canja abin da Allah ke su faɗa. Ƙaulan, da wani magana, ghairar ladhi qila lahum, ba abin da aka ce su faɗa ba. An ce su ce ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, an ce su shiga suna masu kankan da kai, ko ɗaya ba su aikata ba. Abin da suka yi na farko shine da aka ce ku shiga sujjadan kuna masu kankan da kai kuna masu rusunawa, suna zuwa ƙofar garin sai suka zazzauna, sai suka dinga ja da gindi suna tafiya haka saboda tsabar rashin mutunci. Da Allah ce ku kankan da kanku haka, sai suka haka suna kallon sama, eh ba za mu yi din ba. Shine fassarar shi kenan. Madadin su yi tafiya da kafa suka zauna.
Da mazauransu suna tafiya a haka. Madadin su sun koyar da kai suna kallon sama. Na farko kenan. Na biyu, da aka ce wa qulu hittatun, ku ce ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, sai suka ce ya Allah ka ba mu alkama. Hintatun, ina abin da suka faɗa, suka ce hintatun shine alkama, Allah ka ba mu alkama. Madadin hintatun ne suka ce hintatun, da ha'un da ta'un da ta'un ne suka ƙara nunu. Wanda zai nuna maka rashin mutuncin Yahudawa, tun can haka suke a tarihi. Shi yasa nake gaya wani hira da aka yi da ni a wani gidan rediyo na ƙasan waje, nake cewa ni ba na mamaki ko miskala zaratin abin da wai yake faruwa a Falasɗin da Isra'il ko a zirin Gaza. Ina mamakin shugabannin ƙasashen Larabawa ne. Magana kun gane maganan ba? Idan har ba Yahuda ya abu, to ne mamaki za ka yi. Ga rigimar shi ma da Allah tukuna a Ƙur'ani, rigimar su da Annabi Musa, to sai kana mamakin da sun kashe wani ba Falastini ko wani musulmi. Aka yi mamakin matattun shugabannin Larabawa waɗanda suna ganin abu sun kasa ɗaukan kowace irin mataki, sai dai a yi taro a sha shayi ci Allah wadai. Yanzu da muke da Buhari, mun fi kowa sanin Allah wadai, ko ba haka ba? Kullum aikinsu kenan, sun yi taro sun yi Allah wadarai da abin da Falastinu ake musu ko abin da Netanyahu yake a zirin Gaza. Aikinsu kenan kullum. Amma su ce sun yanke hulɗar jakadanci da su, sun yi tofin alatsi ne, daga yau ba mu ba ku, a yanke harkar kasuwanci, ba mu'amala, ba kaza, a kori ambasadan wasu ƙasashe da ke goyon bayan su, ba za su iya wannan ba. Saboda me? Saboda fulus, saboda kuɗaɗen su na Amerika da Ingila aji, sai a ce an freezing account ɗin, shi kenan. Tajmid da Larabci kenan, an yi tajmidin account ɗin. To wannan suke jin tsoro. Yanzu ka ɗauki Saudi Arabia, a ƙasar Amerika fa, in ban da ƙasar China, ba wacce take da maɗuɗin kuɗi kamar Saudi Arabia. Suna da balayin na dola, in baka ce ma trillions ba. To shi yasa idan suka ɗaga Amerika yatsa, sai a ce wannan kuɗin an rage shi, sannan za a yi demokuraɗiyya, ba maganar sarauta. Ina fata an gane da abin da suke jin tsoro kenan. Yasa a yi duk abin da za a yi, ba za su iya magana ba. Kun gano abin da kyau? To duk lokacin da ka bar abin da Allah ya ce ka yi, ka bi son zuciyanka, dama abin da zai faru kenan. Kun fahimci wannan abin da kyau? To abin da Yahudawa suka aikata a tarihi a baya tsakaninsu da annabawansu, Allah ce wa ka ayyin min nabiyyin qutila, nawa nawa daga cikin annabawa aka kashe su. Yahudawa ne fa suka dinga kashe annabawa. Wa qatlihim al-anbiya bi ghairi haqqin, yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi al-haqq. Suka dinga kashe annaba babu sababi, babu dalili. Su kama annabi su kashe, su kama annabi su kashe, Allah ya turo su kashe. To sun kashe annabi, balle wani ba Falastini. Ina fata an gane. To ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce, da Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai waɗannan da suke zalunci suka musanya abin da muka faɗa musu da wani magana daban. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan, sakamakon abin da suka aikata, Allah sai ya saukar musu da wani irin azaba minas sama'i, daga sama. Allah ce bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na fasikanci. Imam Tantawi rahmatullahi alaihi ke cewa wal ibratu, abun lura, allati tu'khadhu min hadhihi al-jumlati al-karima, wacce samu ainihin samu daga wannan jumla ko wannan aya, anna man amarahu Allah ta'ala bi qawlin aw fi'lin, duk wanda Allah masa umarni da wani aiki ko wani magana, Allah ce ka aikata abu kaza ko ce ka furta wata kalma, fatarakahu, sai ya bar abin da Allah ya faɗa, wa ata bi akhar, ya zo da wani abu daban daga wurin shi, lam ya'zan bihi Allah, wanda ba Allah ba ne ya umarni da shi. Allah ce kai gabar kai yamma, Allah ce kai kudu kai arewa, Allah ce ka tsaya ka zauna, Allah ce ka ce kaza ka faɗi naka daban, kai abu kaza ka aikata naka daban. Duk wanda ya aikata haka da khalafi zumratul zalimi, zai shiga cikin taron azzalumai da Allah ke magana a wannan aya. Dan Yahudawa sun saba umarnin Allah, Allah sai ce sun yi zalunci. To haka kai ma a yau Daga cikin al'umma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, idan ka ƙi bin umarnin Allah ka bi son zuciyanka, Allah ya ce ka yi wannan ka ƙi, Allah ya ce ka yi wannan ka yi naka, to ka shiga cikin waɗannan azzalumai. Wa arada nafsahu li su'il masir, kuma kaman ka jefa kanka a cikin mummunan makoma, Allah ya kiyaye. Kisa duk wani tsari da Allah ya ce a bi, to matuƙar mun kawo namu sai an shiga cikin fitina. Duk lokacin da muka ce za mu yi aiki da tunaninmu ko da hankalinmu ko da son zuciyarmu, to mun shiga cikin garari. A lokacin da ya zamto 'yan boko su a kullum turawa ne ke burge su, ina fata an gane. Wasu daga cikin masu addini kuma wasu sakarkarun larabawa ne ke burge su, ina fata an gane. Kar ka ɗauka balarabin yau ko irin su Abubakar As-Siddiq wani da su Umar ko Usman ko Ali. Ina fata idan ka je ƙasashen larabawa, ga duk wanda ya zauna a can babu addini. Idan ka zo masallacin da za ka ga matasa sun cika masallaci a nan, can sai dai ga tsofaffi. Ina fata an gane. Sallah ma bai damu matasan sosai ba, illa man rahimallah. Ina fata an gane. To idan ka ce da waɗannan za ka yi koyi sai ka halaka. Ko kuma ka ce da ka san shi kullum baki, daga cikin matsalan baki ya ɗauka fari ya fi shi. Kun gane ko? Sai kullum mu muna kallon larabawa, yan boko suna kallon turawa. To shi kullum baki ya ɗauka shi makaskanci ne. Wa gaya maka? Inna akramakum indallahi atqakum. Ba wanda ya fi wani a wurin Allah sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Sayyidina Bilal ba baki ba ne ba, dan Afirka kuma dan Ethiopia, amma ya fi Abu Jahal wanda balarabe ne, ya fi Abu Lahab wanda ke dangin annabi. Ina fata an gane. Da kullum ake tsine mishi albarka, tabbada da Abi Lahabin wa tabba, dan uwan annabi ne fa na jini, bafan annabi ne, amma Allah ya tsine mishi albarka da shi da matarsa Ummu Jamil. To shi sa launin fatanka ba shi ke nuna kafi wane ba, fari ko baki, dogo ko gajere, mai kiba ko siriri, mai kuɗi ko talaka, mai mulki ko wanda ake mulka, ba shi ne ma'auni a wurin Allah ba. Al-imanu wal amalu salih, imani da aiki na gari. Idan kai ne shugaban duniya a yau, idan baka yi aiki na gari ba, wanda yake Sule Tankarkar, ina fata an gane, a wani ƙauye can a jihar Jigawa ko wani ƙauye a can cikin jihar Benue ko Taraba ko Gombe ko ina ne, wanda yake cilo, duk da sun samu kwalta yanzu, da babu kwalta. To wanda yake wani bakin ƙauye, idan har yayi imani yayi aiki na gari, ya fi ka. A haife ka a Makka ko a Madina, in baka yi aiki na gari ba, aikin banza ne. Ina fata an gane. To wannan shine ka'ida da ya kamata kowa ya riƙe, wacce za ta amfane mu duniya da lahira. Sai Allah ya ce:
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ayan da muka karanta, malamai daga cikin malaman tafsiri suka ce a lokacin da Allah ce da Yahudawa su shiga Baitul Maqdis suna masu kankan da kai, masu kuma godiya da neman gafaran Allah, wannan na karantar da mu cewa duk wata ni'ima da Allah ya maka, kar ta zamo sababin ɗagawa da jiji da kai da girman kai. Kai amfani da wannan wurin kankan da kai da kuma godewa Allah subhanahu wataala. Aiki kake nema ka samu wannan aikin, to ka gode wa Allah, kada ya zama kuma kana jiji da kai. Jarrabawa kai ka ci, kar ka ɗauka dabaranka ne da wayonka, ka gode wa Allah, Allah ne maka ni'ima cikin falalan shi. Arziki ka samu na kuɗi ko na mulki ko na ilimi ko na menene, kada zamo sanadin ɗagawa da jiji da kai. Ka ƙanƙan da kai ka kuma gode wa Allah, ka nemi yardan Allah da wannan abu. Yasa a lokacin fatuhu Makka da annabi ci nasarar ƙwace Makka daga hannun kafaran Makka, da ya shigo Makka ai nafila ya raka'a takwas ya gode wa Allah. Nafila raka'a takwas, yau Allah godiya, yau Makka ta dawo hannu. Yace qul ja al haqqu wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa. Yana rusa gumakan da ke cikin ɗakin Ka'aba, yana gode wa Allah. Haka Sa'ad bin Abi Waqqas, a lokacin da sahabbai lokacin Umar dan Khattab suka shiga cikin ainihin Farisa, Suka ainihin rusa daular Farisa ta wancan lokacin, suka shiga har fadan gwamnati. Abin da shine nafila ya gode wa Allah. Sai ga shi ga Iwanu Kisra, ƙarshen kama a ce maka White House a yanzu ta Amurka, ko a ce Kremlin ta Rasha, gidan shugaban ƙasan Putin ko kuma gidan shugaban ƙasa Biden. To a ce yau an shiga wannan wurin an ƙwace shi, to a gode wa Allah. Shi yasa mujahidai na Syria, na'am, mujahidai na Syria waɗanda suka ƙwace mulkin Bashar al-Assad, wannan babban azzalumin da Allah ya kawar da shi, a lokacin cikin kwana 11 kusa ƙwace ƙasan gaba ɗaya, ko ka ce kaso mafi tsoka na ƙasan. Da za su shiga babban birnin ƙasan Damascus, da suka shiga suka ƙwace ƙasan, suka ce masallacin Banu Umayya, masallaci na uku a tarihi a duniya in ka cire manyan masallatai masu alfarma, ka cire Makka da Madina da Baitul Maqdis, to Masjid Banu Umayya kusa yana cikin masallatai da ake ji da su. Da ya suka shiga masallacin, ya hau mimbari ya huɗu ba, ya ce da ainihin mutanen shi, shi an Ahmadu Shar Abu Muhammad Ajulani, ya ce udkhulu Dimishq mutawadi'in wasjudu lillahi shakirin. Ya ce ku shiga birnin Damascus suna masu kankan da kai ga Allah, kuna masu kuma godiya ga Allah, kuna masa sujjada. Sai gashi suna cikin fadan gwamnati a ainihin Syria a Damascus. To duk wata ni'ima da Allah ya maka, ka gode wa Allah. Yasa sai ga mutum a lokacin da yake neman wata kujera yana bin mutane gida-gida, shago-shago, kasuwa-kasuwa, kowa yana saurara, zai tare ka, zai gaisa da kai, zai ɗau hoto da kai. Da ya ci zaɓe ya ce ina wani in ba ni ba, duk ya manta da wannan abu. Wayan shi ba za ta shiga ba, ya zo gari ba za ka gan shi ba, ka je Abuja ba za ka gan shi ba, sai bayan shekara 4 kuma ya dawo ku kuma sai ka yi.
Gaskiya ne.
Kaga sakarci kenan. To kowace irin ni'ima, ƴan uwa, in Allah ya maka ita ka gode wa shi. Kar ka yi amfani da wannan ni'iman wajen jiji da kai da kuma girman kai. Allah sai ce wa idh istasqa Musa liqaumihi, ka tuna musu lokacin da Annabi Musa ya nema wa mutanen shi ainihin Allah ya shayar da su ruwa. Suna cikin wannan jejin, kasan Sahara ne ba ruwa. Sai suka ce Annabi Musa, to ina za mu samu ruwan sha? Shine istasqa Musa liqaumihi. Allah, Annabi Musa ya daga hannun roki Allah ka ba mu ruwan sha. Sai Allah ce faqul nadrib bi asaka alhajar, wanda zaka kaddara wata jumla na sai muka amsa masa addu'an shi. Faqulna, sai muka ce da shi, aka fa'u sababiyya, faqul nadrib bi asaka alhajar, ka daga wannan sandan naka ka bugi dutse da ita. To a nan sai malamai suka ce da aka ce faqul nadrib bi asaka alhajar, ina ɗaliban larabci, aka ce alhajar, suka ce wannan lamun ɗin da ke cikin al ɗin nan lamul ahadiyya ce ko kuma li ta'rifil jinsi? In aka ce lamul ahadiyya shine Allah ce ka ɗaga sandan nan da ke hannunka, da Annabi Musa na da sanda da ita yake yawo ko ina tun kan ya zama annabi. Allah ce ma tilka bi yaminika ya qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa. To wannan sandan nashi Allah sai ce ka ɗaga ta ka bugi alhajar, dutse da ita. Zaka to alhajar ɗin nan wani dutse ne sananne wanda Allah ya umarce shi ka je ka bugi dutse kaza, ko kuma da ta'arifin jinsi, kowane irin dutse. Ba gane ko kun gane maganan ba. Dan akwai a larabci akwai al ahdiyya, wani dutse sananne, kamar a ce ka bugi dutsen Bima da shi, kaga shi kaɗai ne. Akwai kuma alhajar ya zama al ɗin li ta'arifil jinsi, ka bugi kowane irin dutse da wannan sanda. Wanne za mu ɗauka a ciki? Wani dutse ne sananne da Allah ya gaya mishi, ko kuma kowane dutse ya samu? Saboda ne na? To malamai suka ce idan aka ce wani dutse ne ƙwaya ɗaya sananne da Allah ce wannan dutsen kaɗai za ka buga, ba za a samu mu'jiza a ciki ba. Za su ce a ai sai ma da ya zaɓi dutsen, akwai abin da aka shirya. Misali su sun ce a je dutse kaza, ce a ni dutse kaza aka ce in buga, ba za a samu mu'jiza a cikin wannan abun ba. Amma kowane dutse ku zaɓi wannan ku ga dama.
Na'am.
Ina fata an gane, zai fi bayyana mu'jizan Annabi Musa da kuma nuna girma da iko na Allah subhanahu wataala. Sai muka ce ka bugi kowane irin dutse, fanfajarat minhu isnata asharata aina. Kawai sai ga marmaro na ruwa, idanun ruwa guda 12 suna fita daga cikin wannan dutsen. To sai ana aka ce akwai abin da ake kaddarawa, ai fadaraba fanfajarat. Da aka ce ya buga, sai ya buga, sai ga dutsen yadda ka san famfo guda 12 suna zubar da ruwa daban-daban. Saboda me? Allah ce kullu qad alima kullu unasin mashrabahu. Saboda su Yahudawa gidaje ne guda 12. Ina fata an gane, kaman kabilu ne guda 12 yadda ake da Hausa bakwai. An gane ko? To a galibin kabilu suna da gidajensu, da gidan wane da gidan wane da gidan wane. Kaman galibin masarautu suna da wannan abu, a ce 'yan gidan wane ne suke sarauta, 'yan gidan wane ba su yi ba. To Yahudawa, 'ya'yan Annabi Yaƙub guda 12 nan, kowanne zuriyar shi wata kabila ce mai zaman kanta. An gane ko? To sai Allah ya ce idan ka diki dutsen, kaga bugu ɗaya zai yi fa, ma za a samu ƙofofin ruwa guda 12. To kowace ƙabila da nata, ya ce wannan ba za ta shiga na wannan ba, ba za a samu turmutsutsu da kokuwa da zahama a wajen ibar ruwan ba. Allah ce kad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah. Allah ce ku ci ku sha daga arzikin Allah. Kaga a baya ga nama da Allah ke saukar musu da shi, ga almanu, sannan kuma ga ruwa, ruwan kuma ƙofofi daban-daban har guda 12. Allah ce kulu washrabu, ku ci ku sha min rizqillah, daga arzikin da Allah ya muku, wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada ku yaɗa barna a ban ƙasa. Wato ni'iman da Allah ya musu, sai ce to kar ku yi amfani da wannan ni'imar da na muku na abinci da abun sha da kayan marmari kala-kala, ga kuma ruwa da kuke ɗiba kyauta mai sanyi, ga girgije da ke muku inuwa, kar ku yi amfani da wannan ku saba. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kar ku zanto masu yaɗa barna a ban ƙasa. To ƙarƙashin wannan malamai suka ce duk waɗannan ababen da Allah ya faɗa fa kowanne ba wanda suke za su cin, za su sha, kuma za su saba wa Allah. Idan Allah kai mu sati mai zuwa, za ku gani sabon rikici da za a yi da su kuma. Bayan duk wannan abin da aka yi a yau, to sati mai zuwa abin da za su yi kuma ya fi wannan. Sai da Allah ya kiyaye. Shi yasa ɗan adam a kullum shi Alƙur'ani malamai suka ce ba littafi ba ne na tarihi, littafi ne na wa'azi. Duk labarin da aka baka, to ka ɗauki wani darasi a ciki na ka aikata ko kar ka aikata. Duk lokacin da aka ce su wane da wane sun yi kaza sun tsira, to kai ma aikata shi. Su wane da wane sun yi kaza sun halaka, to ka guje shi. Shi ne amfanin jin tarihi, ina fata an gane. Shi yasa suke cewa kar ka ɗauki kawai Alkur'ani ana baka labari na kosar da kai kishirwar labari, a darussa za ka ɗauka. Inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha, a antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha, inna fi zalika lidhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa litadhakkaru ulul albab. A ɗauki wa'azi, a ɗauki izina, wannan sai ya zama an amfana da abin da aka ji, an amfana da abin da aka karanta, ba kawai zunzurutun labarin ake buƙata ba. Abin da muka karanta ne dai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.